Lallai ne maraya yana buƙatar a samu wanda zai riƙe shi. Wato a hankali masu kuɗinmu za mu yi ta wayar musu da kai su gane muhimmancin riƙe marayu. A kudu in kuka je ƙasar Yarbawa ko ƙasar Inyamurai, za ku ga wasu abubuwa na ban sha'awa. Gwamnati ta ba da izinin za ka iya sayan fili ka gina gida ya zama gidan marayu, ka rinka ɗauko su, sai ka ɗauki ma'aikata. In ka ɗauki ma'aikata, sai su ma'aikatan su rinka kula da marayun, kai kuma kana kawo musu abinci. Kun san cewa yanzu a kudu samari da 'yan mata haɗa kansu suke, in sun gama jami'a ba su samu aiki ba, sai su samu gida su kama haya, sai su mai da shi gidan marayu. Suna taimakawa marayun, su kuma suna samun kuɗi, saboda za su rubuta ma'aikata kaza, ma'aikata kaza, sai ku ga ana aiko musu da miliyoyin kuɗi. Sai ku ga su kansu suna ɗaukan mutane aiki ne. Bai da aiki, ita ma ba ta da aiki, sai su haɗu, sai su kama gida, sai su biya miliyan 1 kuɗin haya a shekara, sai su je su tsuntsunto marayu, sai su rubutawa kamfanin Bournvita, kamfanin Dangote na sukari, kamfanin sabulu, cewa muna renon marayu, don haka ku kawo taimako mu yi aikin taimakon marayu. Sai ku ga an kawo abin da marayun su ci, masu riƙon marayun ma su ci, sai ku ga kowa ya kumari. To Allah ya taimaka. To saboda ƙurewar lokaci za mu saurara a nan, sai Allah ya kai insha Allah ta'ala. Roƙon Allah ya ɗaukaka musulunci da musulmai, kafirci da بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Masu kallonmu da sauraronmu na kusa da na nesa, wannan shine kasan na huɗu daga cikin jeren giyar karatuttuka ko kasusuwan da muka sawa demokuraɗiyya. Wannan kaset ɗin da kake saurare ba zai wadatar da kai da komai ba wajen sharhin bayanai sai ka saurari kaset na uku da na biyu da na ɗaya. Don haka kar ka sake ka hukunta duk wata magana da za ka ji a nan sai ka saurari ainihin kaset na uku da na biyu da na ɗaya, waɗanda su ne kafin nan, domin muna gini ne kawai a cikin waɗannan kasusuwa akan maganganun da muka yi ainihin yi a baya, insha Allahu ta'ala. A yanzu da muke magana safiya ce ta ranar Lahadi wadda ta daidai da 14 ga watan Jumada Thani, hijira na da 1430, daidai da 17 ga watan Jun shekara ta 2009. Yan uwa musulmi masu kallon mu da sauraron mu, 17 ko bakwai, ina yi mana ainihin wato bayanai ne dangane da dalilan da suka kai matasa da waɗanda ma ba matasa ba suka shiga cikin zahiratul ghuluwi fi takfir, wato ɗabi'ar zaƙewa a wajen kafirta ainihin masu mulki ko kafirta al'umman musulmi ko kuma kafirta ƙasar musulmi. Mun bayyana akwai jahiltar sunna da kuma rashin fahimta addini, sannan sai kuma hukunci da su masu mulki suke da dokar da ba Allah ya saukar da ita ba. Wannan ita ma tana tunzura matasa zuwa ga wannan mummunar ɗabi'a. Kenan dalilin farko laifi ne na su matasa masu son addini amma ba su san shi ba. Dalili na biyu kuma laifi ne na su masu mulki musulmi da suke hukunci da kafirci ko kuma zalunci. Sannan sai kuma ɓacewar aƙida ta ainihin wasu mutane waɗanda ana ganin su mufakkirina ne, kamar su Sayyid Qutb da makamantansu. To duk mun yi maganganu akan wannan. A dalili na gaba wanda ya saka matasa a wannan mummunar ɗabi'ar ita ce adamu wujudil mashayikh akfa, rashin samuwar gogaggun malamai, wa akhdhil ilmi shar'i min al-kutubi biduni mashayikh, da kuma ɗibar ilimi da waɗannan matasa suka rinka yi daga cikin littattafai ba tare da jagorancin malamai ba. Misali, shehunnan irin wannan tafiyar su ne su Hassan Ayyub, su ne su Sa'idu Hawa. Waɗannan malamai ne waɗanda suka yi karatu suka goge game da harshen Larabci, sannan kuma mufakkirai ne waɗanda ke yawan karatun jaridu da kallon tashoshin talabijin da sauraron rediyo da kuma bibiyar siyasar duniya a yau. Amma ba malamai ba ne irin su Bin Baz, irin su Albani, irin su Uthaymin, irin su Ibn Jibrin, irin su Abubakar Gumi. Ba malamai ba ne waɗannan, mufakkirai ne kawai, masu tunani ne ma'ana.